Bana siyasa. Wato abin da yakan faru shine na riƙe mukami na gwamnati a gwamnatin farar hula. To sai ana ganin cewa kaman ni ɗan siyasa ne. Sunana Halliru Abdullahi Maraya. Wato mahaifiyata ta rasu ina ɗan shekara. Saboda haka al'adance ni maraya ne, amma a shari'a ni ba maraya ba ne. An haife ni a Tudun Wadan Kaduna a ranar Juma'a 16 ga watan Agusta 1968, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Jumadal Ula, hijirar Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi 1388, a wani asibiti wanda har yanzu yana nan, wato asibitin da ake kira asibitin yara. To na fara karatun allo tun kafin in kai shekara 7 a makarantar wani mashahurin malamin Alkur'ani wanda ake kiran shi Malam Musa Babarbare. Yanzu haka ni ne wato mai gudanarwa a arewacin Najeriya na gidauniyar zaman lafiya ta duniya, wadda da Turanci ake kiranta Global Peace Foundation. Na fi ƙwarewa a fannuka kamar haka: fiƙihun Malikiya, sannan kuma ina da ƙwarewa a kan lugar Larabci, sannan ina da ƙwarewa a kan ilimin hadisi, ina kuma da ƙwarewa a kan ilimin tafsiri, wanda shine mutane ma suka fi sani na a kai. Ko malamai na wanda yanzu zan fi alfahari da shi shine wato babban limamin masallacin Tudun Wadan Kaduna, Sheikh Abdulkarim Hashim. Sannan akwai marigayi Malam Abubakar Treta, sannan kuma akwai marigayi Sheikh Lawal Kaura Zaria, wanda na riƙa zuwa Zaria daga nan Kaduna kullum na yin karatu a wurinsa. Sannan kuma akwai babban malami na Madabo a Kano, shi ma na riƙa zuwa tsawon lokaci ina yin karatu a wurinsa. Sannan bayan haka kuma akwai a ɓangaren tafsiri, akwai misali kamar Maulan Mushe Ɗahiru Usman Bauchi, wanda in wani abu ya ɗaure min nakan je in same shi in mishi tambayoyi akan wannan abu. Ina shirin rubuta, ina yin rubutu a yanzu, amma sai ya kammala za a ji. Kuma abin da yake bani wato rashin karsashi na rubutu shine, na farko nakan duba akwai littattafai da yawa da magabata sun riga sun yi. Duk wani fanni yau da za ka yi rubutu akwai magabata masu ɗumbin yawa waɗanda sun yi, da haka ma ake kiran rubutu ta alif, ma'ana har haɗawa. To sai zamana babban abin da ya kamata mutane su karkata a kai shine a jawo hankalin musamman matasa cewa su yi karatun. Waɗanda aka riga aka rubuta ma mafi yawan mutane za ka ga ba sa zuwa makaranta. Amma duk da haka nakan lura da wasu abubuwa waɗanda sun shafi zamani, waɗanda magabata ba a yi abin a lokacinsu ba balle su yi rubutu a kai, ina nan na rubutu a kai. Wato abin da ya kan faru shine yawancin malamai a yanzu ba su da abin yi. Wa'azin shine sana'arsu, saɓanin yadda annabawa suka yi. Kaga duk annabin da ya zo yana da abin yi, za ka ji mai kiwon tumaki ne. Duk annabawa sun yi kiwon tumaki domin su samu mene abin da ake kira 'yanci na tattalin arziki. Kana da abin yi, baka dogara ga waɗanda kake wa wa'azi ba su maka riguna, su ciyar da kai, su baka wurin zama. Domin in haka ya faru to ba za ka riƙa gaya musu gaskiya ba, za ka riƙa zama ɗan amshin shata ne. To mafi yawancin malamai a yau haka suke, ba su da abin yi. Da haka za ka ga duk sanda hukuma ta zo to sai ka ji sun ce babu hukuma, ba a taɓa yin hukuma irin ta ba, ma'ana ba a taɓa gwamnati irin ta ba. Da zaran ta wuce in wata ma ta zo sai ka ji sun ce ba a taɓa yin irin wannan ba. Dalili saboda cinsu da shansu da gurin zamansu da suturunsu suna samu ne ta hanyoyin hukuma. Ni kuma ba haka nake ba, ina aikin yi. To da haka da zaran malamai sun yi magana wacce na ga cewa wannan maganar ba za ta jawa al'umma alheri ba, Su kuma malaman nan a wani lokaci ma sun taɓa faɗin akasin haka, amma yanzu tun da wannan hukumar haka take so, to sai ka ji na ce a'a, ba haka ba ne. To wannan ne yasa sai ka ji muna karo da su, kuma nakan tambayi dalilai. Kan zan iya kawo misali, kamar a ce misali dole sai musulmi ne zai yi mulki, ko kuma a ce dole sai kirista ne zai yi mulki, nakan ce a'a, ba haka ba ne. Don haka kuma idan an ce a'a, ai wanda ba musulmi ba ba su da amana, ba za a samu shugaba na ƙwarai a cikinsu ba, nakan ce a'a, ai annabta na da shekara 5. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya turo sahabban shi, har da sai na Usman dan Affan, Allah shi kara masa yadda, da matarsa Ruqayya yar annabi, a cikin mutane 16 na farko da aka turo Habasha. Annabi ya ce musu, ku tafi Habasha, akwai sarki Kirista adili. Babban abu na kan ce abin da ya kamata malamai su karkata, waye zai yi adalci. Wato tambayoyin da aka fi mun, za ka ga tambayoyi wanda suka shafi aure da gado, sannan kuma tambayoyi waɗanda suka shafi zamantakewa tsakanin musulmi da kirista. Ba na siyasa. Wato abin da yakan faru shine na riƙe mukami na gwamnati a gwamnatin farar hula. To sai ana ganin cewa kaman ni ɗan siyasa ne. Misali, a shekara ta 2010, gwamnan jihar Kaduna na wannan lokaci, Sir Patrick Ibrahim Yakowa, ya naɗa ni a matsayin mai taimaka masa na musamman akan harkokin addini da aikin haji, kuma ba tare da ni ɗan jam'iyyar bace ta PDP. A ƙarewa ma lokacin da za a ban mukamin, sai da na sa mai wasu sharuɗa, sai ce ai shi ma abin da yake a ran shi kenan. Sharaɗin ko shine na ɗaya, wato ba zan dinga zuwa taron jam'iyya ba. Na fi son wato ɗan wake da safe, inda safe ne na fi son ɗan wake da mai da yaji.
Ko kuwa ba yi irin wannan sha'awa ba?
Sosai, na yi sha'awar wasanni, musamman wasan ƙwallon ƙafa. Abin da akan kira ni a wannan lokaci, akan kira ni da wani ɗan wasa, wato Ayo Ogulana. Akan kira ni da wannan da yawa, ko irin su Ɗayir Sadin nan sukan ce yadda nake wasa kamar yadda Ayo Ogulana yake yi ne. Dukkan su kamar su Garba Lawal, su Tijjani Babangida, duk mun yi wasa tare da su. Wato abin da na fi nishaɗantuwa da shi na farko karatu. Ina son karatu. Sannan abu na biyu kuma ina son ɗakunan wato motsa jiki, gymnasium kenan. Wato ina da mata ɗaya da 'ya'ya biyar. Kasan saboda wannan akwai wani kawuna kullum ya kira ni sai ka ce kai ka tsaya da mace ɗaya shi kenan kamar kaza.